To masu sauraro, taku ana yi ce ta kawo muku gawurtaccen littafin nan mai suna Miwasmiti. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV a kashi na ɗaya. Tafiya take cikin sauri-sauri da ɗan sassarfa, tana tafe tana ɗan mita da holo irin na tsofaffi. Da sauri na ɗan ƙarasa kusa da ita. Na ɗan kalle ta a natse, a take na gano tsohuwar Bafulatana. Cikin hikima na gaida ta da yaren Filatanci, cikin ɗan sakin fuska ta amsa min ba tare da ta tsaya tsaya ba. A hankali na bi ta gami da ce mata, "Kakata, ina za ki je haka da sanyin safiya? Gashi sai sauri kike kamar wacce jirgi ke shirin tashi ya barta." Ta ɗan juyo ta kalle ni tare da ci gaba da tafiyarta, tana mai ce min, "Ba dole ba, ba dole na yi sauri ba. Ai ko faɗuwa zan yi na fasa bakina na zub da haƙoran robar sai na amzarta. Ai shi ya fi jirgi, shi sama da jirgi yake in ya shirya. Baya jiran kowa, kuma shi jirgi ai yana ɓata lokaci, to shi bai ɓata lokaci. Shi tamkar hadari yake, in dai ya fito to fa ba jiran shi. Kuma shi kamar guguwa ne, sarkin birkita taro." Cikin mamaki na ce, "Ke ko kakata, waye wannan? Kuma a ina yake?" Cikin surutunta da mita ta ce, "Gidan kamannin zane zan yi aiki ne, dan yau za su gambu cikin Mambila." Da sauri na bi ta na ce, "Gidan kamanni kuma? Su haka sunan gidan yake? Wannan wace irin kama ce da su?" Na jera mata tambayoyi, aiko ta fara bani labari tiryan-tiryan. Zuri'ar Alhaji Muhammad Babayo, wanda aka fi sani da Malam Babayo kuma Sarkin Shanu, ɗan asalin jihar Taraba ne, ɗan cikin Mambila. Matansa biyu, 'ya'yansa biyar, maza huɗu, mata ɗaya, mace ɗaya. Uwar gidan Innayi tana da 'ya'ya uku, maza biyu sai mace ɗaya. Babban ɗansu Barista Muhammad Bello Muhammad, sai mai bin shi Dr. Aliyu Muhammad, sai ƙanwarsa Aisha Muhammad, sai amaryar 'ya'yanta biyu, duk maza. Ahmadu shine babban ɗanta, sai Hamisu. Duk da kasancewar Malam Babayo ba Bafulatani ne, bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ilmantar da 'ya'yansa ilimin zamani, sun yi karatu mai zurfi. Barista MBM, wanda suke kira Baba Bello, yana da matarsa ɗaya Ninni, haihuwarta 12, amma yanzu haka 'ya'yanta uku ne kaɗai saboda haihuwar wabi take. Sadiya ita ce babba, bayan haihuwar Sadiya sai da ta yi haihuwa biyar duk suna komawa, sai na bakwai in ta sami namiji mai suna Ahmad, toƙoran ƙanin shi Ahmadu. Bayan Ahmad ta kuma haihuwa huɗu duk suna rasuwa, sai a na 12 ta samu Allah ya bar mata shi, sunan shi Rabi'u. Sai Dr. Aliyu, wanda suke kira Abba, da matarsa Ummi, 'ya'yansu huɗu, Yusuf shine babban ɗansu, sai Abubakar da Usman, sai autarta Aisha. Sai Gogo Aisha wacce take aure a Yola, tana auren Dr. Umar, babban abokin yayanta Dr. Aliyu. Abba kenan, 'ya'yanta biyu uku amma Adam, sai Haidar, sai Maryam, sai Ahmadu wanda suke kira Babba, matarsa guda ɗaya, 'ya'yansu biyu, Abdul sai Amira, sai Baba Hamisu, matarsa ɗaya, ɗansa ɗaya Sadiq. Kamanni Family zuri'a ce da ta samu wadata da rahamar Ubangiji. Allah ya musu baiwa ta ko'ina, ga ilimi, ga kyau, ga arziki, ga zaman lafiya da ƙaunar juna da tsantsar shakuwa da tausayi. Su 'ya'yan Inna ba sa karatu, ba su yi karatu sosai ba, sai suka koma makaranta Dangote. Baba Bello da Abba su suke buɗe musu wani katafaren filin saye da sayarwa mai suna Kamanni Family. Kuma su Amadu da Hamisu suna zaune ne da iyayensu a cikin garin Mambila, yayin da Bibi Bello da Abba suke cikin Taraba da zuri'ar iyalansu, sai dai alƙawarinsu ne duk weekend suke zuwa gida gaida iyayensu da ƙannensu. Years ɗin Adam da Yusuf da Ahmad dai ɗaya ne, sa'anni ne su. Ran da aka yi 40 ɗin Adam, a ranar aka haifi Yusuf, ran sunan Yusuf kuma aka haifi Ahmad. Rayuwar su Ahmad abin sha'awa ne da burgewa, rayuwa ce mai tsafta, sun kasance masu ƙaunar juna. Ga wani irin kamanni da suke fiye da tunanin mai karatu, mutane da dama sukan ɗauka 'yan uku ne, saboda zallan kama, farare ne tas irin farin nan mai ɗaukar hankali. Ga su kyawawa tamkar Larabawa, ga tsantsar cikar haiba, gashin kansu tamkar Indiyawa, kamanninsu kuma ya samo asali ne saboda dukkansu da iyayensu suke kama, su kuma iyayen kamanni ne na haiƙan a tsakaninsu. Saɓanin abin da ke tsakaninsu sai hali, haƙiƙa halinsu ya bambanta da na juna kamar yadda wasu al'amura suka bambanta a tsakaninsu. Adam irin mutane ne da zan iya ce musu Faɗi garas, magana ɗai da zaran ta zo ransu to fa za ta fito. Yana da yawan surutu da abin dariya, gashi da raha. Ahmad bawan Allah damo sarkin haƙuri, haka Allah ya yi shi, shi mutum ne mai haƙuri da tawakkali, ga sauƙin kai, ga iya zama da jama'a, gashi da fara'a. A koyaushe fuskarsa na ɗauke da murmushi, sam bai iya fushi ba shi. A yagi sarkin faɗa, miskili, kafin mahaukaci, ban haushi, mugu, baya dariya sai abu ya ɓaci. Yusuf yadda wasu al'amura na rayuwarsa ya saɓa ma sauran jama'a, a haka ma halin shi. Shi Yusuf irin ja'iri ne da ake haifarsu da kaciya a jikinsu, shi da kaciyarsa ya fito duniya tun tashin shi. Bai da yawan magana, haka kuma bai son yawan surutu, gashi da ra'ayin riƙau, ba a juya shi. Yana da zuciya ga iya horon yara, bai son shishshigi da sa ido ko kaɗan. Madafaci ne sosai, za ka yi zaman shekara da shi ba za ka ga dariyarsa ba. Haka kuma ko shekara 4 za ka yi da shi, da wuya ka ga ƙwarar haƙoran shi, idon shi kuma gab. Wannan halin Bibi Bello ya gado, yayin da shi kuma Ahmad ya ɗauki haƙuri abban ɗan shi. Abba tamkar ba mai suna Aliyu ba ne, amma duk da faɗan Yusuf baya yi da su Adam. Sun shaƙu sosai, sun shaƙu shaƙuwar da ba adadi, tare suka tashi gida ɗaya, ɗaki ɗaya, don dole mahaifin Adam ya haƙura ya bar shi a Taraba. Tare suka yi makarantarsu tun daga firamare har zuwa university, inda dai suka yi digiri ɗinsu na farko a ƙasar Indiya. Yusuf da Adam sun karanci medicine, shi kuma Ahmad Abba ya sa shi ya karanci business, amma shi Yusuf yanzu haka yana karatu a Jami'atul Madina, inda yake ƙara karanta likitanci a musulunci. Sai in sun ɗan samu hutu yake zuwa kamar yanzu. Tun cikin Ramadan ya zo duk ya buwaye ƙannen shi mu sannan Aisha da ba sa haɗa inuwa ɗaya, tamkar wuta da auduga. Haka kuma su Usman da Abdul da Rabi'u su ma duk ya fara gundurar su. Amira ko dama cewa take suna zuwa bikin sallah ba za ta dawo ba sai ya koma, don ita Amira a gaban Bibi Bello take. Hakika kowa na jin takaicin yadda Yusuf da Aisha ba sa shiri. Ƙiyayya ce sosai Yusuf yake mata, wasu lokutan ji yake kamar ya karya ta. Ahmad kuma wata soyayya ce mai ƙarfin gaske tsakaninsu, haka ma Adam da Amira. Kuma je zuwa dai, ku biyo ni a hankali, labarina na ci gaba. Ta ci gaba da bani labari su Usman da Rabi'u da Abdul ma sa'anni ne, haka ma Aisha da Amira da Maryam. Yusuf ya kasance mai zuciya tun yana ɗan yaron shi, sanadiyyar zuciyar shi yanzu haka yana da matsalar ciwon zuciya tun suna primary school. Yana ɗan shekara 6 makarantar su da aka shigar da su, uniform ɗin makarantar ɗan gajeren wando ne da 'yar riga, amma tun da aka ɗinka musu kayan Yusuf yake ta faman cin rai, shi ala tilas ba zai sa gajeren wando ba, dan shi ya kasance mai kunyar bayyana jikin shi ta kowane ɓangare ne, ba yadda ba a yi da shi ba. Ya ƙi, Abba ya ce sai a shigar da shi wata makarantar, nan ma ya ƙi, ya ce shi dai inda su Ahmad suke nan zai je. Dole aka yi wa shugaban makaranta bayani, da yake abokin Bibi Bello ba su samu matsala ba. Yusuf ya kasance mai kwarjini a gun abokan karatun shi. Kowa so yake ya raɓe shi ko dan ilimi da Allah ya bashi. Wata rana a makarantar ya yi faɗa da wani yaro Mujahid, aiko suka ringa gudu don ya samu ya rama, amma ya kasa kamo Mujahid, ga malaminsu da suka shiga tsakaninsu, shi kuma ya ce dole sai ya rama. Da aka hana shi ramawa ne ya ringa kuka cikin zuciya da takaici, kuka yake har numfashin shi na yankewa, ba sai aune ba ya faɗi sumamme. Kai tsaye gida suka kawo shi, Abba ya duƙufa ceto rayuwarsu, da ƙyar aka samu ya farfaɗo. Yana tasowa da kuka ya farka yana wallahi ni sai na rama, ba zan yarda ba. Abi dai ya ci tura, dole aka nemo yaro ya zo da iyayensa. Yana zuwa Yusuf sai cewa yayi ya zo gabansa ya duka zai rama. Abban Mujahid ya tura masa shi yana jeka jeka ya rama, aiko ya samu tsakiyar bayan shi ya ringa daka mar duka gami da cewa wallahi in baka ban haƙuri ba bazan bar ka ba. Yaro ya juya ya bashi haƙuri, to daga nan suka zama abokai. Ta ɗan zagaita surutun nata ta kalle ni a nitse ta ce to abin da ya sa kika ga ina saurin Yusuf ya zo, na san zai azazzala musu su tafi ba tare da na kai aiki na ba. Na ɗan yi dariya a raina na ce Hajiya Zubaida ikon Rabbi, daga tambaya ɗaya ta ban bayani da ya zarce zatona. Ta ce min jikata ban san ki ba, gashi har mun saba, daga ina Daga ina kike?" Haka na ɗan kalle ta. A nutse na ce, "Ni baƙuwa ce, daga jihar Adamawa nake, sunana Aisha Ali Garkuwan Fulani. Kuma dama na zo ne gun Fulani 'yan uwana, sai ko na yi sa'ar cin karo da zuri'ar sarkin shanu, ni ma za su bar ni na kai mishi gaisuwar sallah ko a madadin babana?" Ta ce, "Sosai ma kuwa, ai suna son baƙi." Babban gida ne na gani na faɗa a cikin babban birnin Taraba. Gate ɗin gidan ma kawai abin kallo ne, ga ma'aikata ta ko'ina, jami'an tsaro ne masu tsaron Barista MBM. Cikin gidan muka nufa kai tsaye, wani babban falo mai kama da ɗakin taro cike yake da mutanen gidan. Cikin hikima na zuba musu ido don na ga wani abin al'ajabi. Kama ce ta gaskiya a fuskokinsu, gaba ɗayansu shiga iri ɗaya suka yi. Galila ce mai kyau da tsada. Bibi Bello da Abba suna zaune kan kujera ɗaya tamkar tagwaye, sai dai Abba ya ɗan fi shi tsawo, sai Ninni da Ummi su ma suna zaune waje ɗaya cikin shiga ta alfarma, da ka gansu ka ga jin daɗi da kwanciyar hankali. Haƙiƙa Ninni mace ce mai mutunci da kawaici da tsantsar ƙaunan ɗan wani, ga alkunya, ba ta iya gwada son 'ya'yanta sama da sauran yaran Ummi na mutunta da matuƙa. Daga can gefe kuma su Usman ne suna ɗan hiransu. Ahmad kuma da Adam suna tsakiyar falo kan wani tattausan kafet, sai Amira da take ta zirga-zirgar zuwa tadda Aisha. Wannan zuwanta na uku kenan, sai ta tashi ta zauna. Da zarar Amira ta fita sai ta sake naɗewa a bargo. Muna shigowa ba jimawa na ji wani irin ƙamshi mai ratsa zuciyar ɗan adam. Nan take falon ya hargitse da ƙamshi mai daɗin shaƙa. Gaba ɗaya na maida hankali na kan ƙofar da na fi zaton ta nan ƙamshin ke shigowa. Cikin nutsuwa yake tafiya da cikar kamala, taku yake da salon girma, hasken fuskarsa kamar tauraro, komai na jikin shi tamkar shi ya tsara wa kanshi. Kai tsaye gaban Bibi Bello ya ɗan duƙa ya gaida shi, ya gaida su Nanni. Ya ɗan miƙe yana gyara riƙon da ya yi wa briefcase ɗin shi da wayoyinsa, ya miƙa wa Ahmad hannu suka gaisa. Adam ya ɗan harare shi cikin tsokana ya ce, "Kai yaro, ni ne fa babba, ka fara gaida ƙanina." Ya ƙarashe maganar yana dariya, ya ɗan kalle shi cikin salo, "Ka ishe ni da shegen son girma." Abdul da ke gefe ya ce, "Good morning amma Yusuf." A hankali ya ce, "Morning." Yusuf da ke zaune gefen Abdul ya ce, "Da kyau ba gaisuwa, ai yayi magananka, shi ko gaisuwa bai so ba, don haka ni ba zan wahalar da bakina ba." Rabi'u ya ɗan yi dariya ya ce, "Ni bari in gwada." Ya ɗan kalle shi da kyau ya ce, "Amma Yusuf." Da sauri ya ɗaga mai hannu ya yi mai nuni da su taso su tafi. Ya ɗan kalli Bibi Bello ya ce, "Baba, mu tafi ko?" Sagal kaka ta amshi maganar tana mai cewa, "Kai Yusufa, ni ban kai ka gaishe ni ba ne ko me? Kana tafe kana yamutsa fuska, kai dai har abadan ba za a ga fara'a a kan fuskarka ba." Rabi'u ya ce, "To ma ai Aisha muke jira tun ɗazu bata fito ba." Ya ɗan juya ya ƙare wa falon kallo, ba ta gun. Amira da ke manne jikin Ummi sai yanzu ta ce, "Amma Yusuf, ina sauri da ya dakatar da ita gami da cewa cikin miskilanci da alamun ɓacin rai, yana magana da ɗan faɗa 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 yake, "Tashi, tashi, tashi ki je ki kira ta, in kuma ba haka ba wallahi zan shigo na ɓaɓɓalla ki. Munafukar yarinya, sai baccin tsiya ta iya." Da sauri ta nufi ɗakin. Kaka kuma ta ci gaba da cewa, "Amira, ki je ki ce mata jirgin ya iso kuma har ya fara dirin tashi." Ta ɗan juya ta kalle shi kanshi a ƙasa ta ce, "Mutum bai da aiki sai sababi. Ni wallahi ai wannan turaren da ka zumbuɗa sai sa ni mura, abu kamar an yi ɓarin motar turare." Ta kuma shaƙar ƙamshin, ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya ka san min turaren da layi ya min daɗi." Ya kalle ta cikin murtuke fuska ya ɗan taɓa baki. Adam ya kwashe da dariya ya ce, "Kai kaka, sharrinki ya fita tsohuwar mota. Yanzu fa kika ce zai kashe ki da turaren, zai sa ki mura, sai kuma ki ce ya baki." Duk suka yi dariya. Ya ce, "Allah Allah buwaye, kar ka bata." Ta ɗan yi da harara. Adam ta ce, "To ɗan hassada, kada Allah ya sa ya bani mana, ga mai gidana zai saya min." Ta faɗa tana kallon Ahmad. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Zan ma ɗauko miki nashin." Matar ta yi dariya cikin jin daɗi. Usman ya ce, "To yau kuma menene saƙon naki?" Ta ce, "Kai da Allah tafi daga can, mai muryar mata, kai sai shegen girman kai, amma dai duk da hakan kafi ni, kafi Yusuf kam." Ta maida hankalinta kan Ahmad ta ce, "Ahmadu, in ka je ka ce ina yi ta baka naman raƙumi nake so." Aiko su Rabi'u suka saka dariya, sun sami abin dariya. Yusuf ya kalle ta yana cewa, "Aku kawai, baki da aiki sai surutu, sai shegen kwaɗayi, ke dai nama nama, kowa ya gaji da nama amma ban da ke."
Ta ce, "Na yi surutun so kake na yi ta baƙin hali da ɗacin rai irin naka, baki kamar diddigen andai. Ji jiki wallahi, kuma sai ka ban turaren nan ehe." Kwance take ko a jikinta kamar ba ita ake jira ba. Cikin sauri Amira ta daka mata duka. "Ke Aisha, to wallahi ga amma Yusuf ya fito." Da sauri ta buɗe ido gami da zazzaro su. Ta duro daga kan gadon tana ƙoƙarin cire kayan jikinta, gabaki ɗaya jikinta ɓari yake. Tana shiga toilet tana, "Na shiga uku, dan Allah Amira fito min da kayana da mayafina da takalmina, yau kam na kaɗe, mugu ya samu dalilin jibgata." Bayan ta gama 'yan gyare-gyarenta ta fito sab da ita gwanin sha'awa, doguwar riga ce a jikinta ta yi kif da ita. Cikin sauri ta ɗauki ribbon ɗinta da ɗan kwalinta a hannu ta fito falo. Tafiya take cikin sauri-sauri, hankalinta gaba ɗaya na gun Ahmad. Shi yasa bata lura da shi a gun ba. Tana isa ta miƙa wa Ahmad ɗin ribbon gami da ɗan ja baya. Ta ce, "Ya Ahmad, gashi tufke min gashi na, ga 'yan kunne na ma ka sa min da sauri, ka san yanzu za a yi ta min masifa." Karɓa yayi yana murmusa, ya ɗan matso yana tattara gashin da 'yan kwanta har kan kafaɗanta. Rabi'u ya ɗan kalle ta cikin jin takaici ya ce, "Wallahi ke dai kin ji jiki, kina mace amma wai sai maza ke shirya ki." Cikin tsiwa ta ce, "Eh ɗin, ai ba kai na ce ka min ba ehe." Yusuf da ke tsaye a gefensu takaici ya gama cika shi, yarinyar ta ɓata musu lokaci sannan ta fito tana musu rashin kunya. Cikin jin haushi ware tafin hannun shi zai shimfiɗa mata mari. Da sauri Ahmad ya ɗan ja ta jikin shi ya tura fuskarsa, aiko marin ya sauka kan lallausar fuskarsa. Adam ya ɗan juyo ɗan jin saukar marin. "Kai biyayi, lafiyarka kuwa?" A harzuƙe Yusuf ɗin ya ce, "Wallahi yau zaki ci ɗan banzan duka, ka ji munafukar yarinya." Ya kalli fuskar Ahmad, a take ta yi jawur. Abinka da farar fata, hatta zanen yatsunsa sai da suka bayyana a kuncin shi. Ita kam tuni ta gudu gun Nani. Cikin jin tsanar ta ya kalle ta ya kaɗa kai gami da cije lips ɗinsa ya fita a fusace. Amira ta kalle ta, "Shi kenan Aisha, kin kaɗe, wallahi sai kin fi fura kirɓuwa a gun Ahmad. Amma Yusuf kika sa ya mari ya Ahmad, ai kin shiga tara." Ta yi rauro da ido ta ce, "Don Allah Ummi ki bashi haƙuri." Usman ya harare ta ce, "Wallahi da kin kai munafuka. Ba kya tsoron kowa ba, tun yaushe muke jiran ki, sai ka ce ke ce uwarmu gaba ɗaya." Ni ne ta ce, "Yi shiru abinki, ba zai dake ki ba." Bibi Bello ya miƙe haɗe da cewa, "Ku taso mu tafi." Motoci uku ne a harabar gidan, ɗaya Usman ne ke jan su, Bibi Bello da Nini, sai Abdul da yake kusa da shi, ɗaya kuma Rabi'u ne ke jan su Abba da Ummi. Suna baya, sai Anti Sadiya da ke gefensa. A hankali suka fita harabar gidan, sai ɗayar kuma Yusuf ne zaune a mazaunin driver. Adam ya zauna a gefensa, sai Amira da Aisha a baya. Ahmad na daga tsakiyarsu. Yana daga tsakiyarsa, Aisha na maƙale da hannun Ahmad a jikinta, duk ta ruɗe. Kusan minti 20 da fitar su Bibi Bello amma shiru, yana zaune sai da danne yake a laptop ɗin shi. Tamkar ba masu shirin tafiya ba. Adam ya ɗan kalle shi cikin yanayi ya dai ya ce, "Haba biyayi, tafiya fa za mu yi kuma, kai zaman ka ai ya kamata mu tafi ko?" Shiru kamar ba da shi ake ba, sai gyara zamansa ya yi, ya ɗan kishingiɗa da gurin da jikin kujera. Ahmad ya ɗan yi murmushi cikin muryar lalashi ya ce, "Tuba muke yayana, ai mana afuwa a huce, please mu tafi. Ka san Abba zai ta jira mu isowar mu." Ya juya ya kalle shi ya maida kanshi a hankali phone ɗin shi ya fara zuwa. Ya ɓalla murfin motar ya fita gindin wata bishiyar mangwaro ya zauna kan wasu kujera da aka tara don zaman magana. Yake yi kamar bai son ya ɗan haɗa fuska yana mai cewa, "Rashida, ni fa ba na son fitina, ai sauri kika yi aiki ne ya min yawa, ko zaman kiran ki zan yi." Cikin muryar gudun masifarsa da tsantsar ƙaunarsa ta ce, "Ayya Yusuf, yau kwana na nawa ba mu yi magana ba, kai baka kira na sai dai in ni na kira ka. Sallah gudu ba za ka kira ni ba mu gaisa?" Cikin gajiya da mitarta da surutun nata ya ce, "Ya isa, ya isa haka, ba dai gashi yanzu mun gaisa ba, ni yanzu ina da abin yi." Da sauri ta ce, "Don Allah kar ka katse kiran Yusuf, yaushe za ka zo ne?" Ba rana, ya bata amsa a garce. Ya katse kiran cikin jin takaici da ƙurawa phone nata ido. A fili take cewa, "Ya Allah ka mallaka min zuciyar Yusuf, ka janyo min hankalin shi gare ni. Allah ka sassauta min son sa a raina." Rashida 'yar Kano ce kuma tare suka yi karatu da su Yusuf a India. Allah ya jarabce ta da ƙaunarsa a ranta. Shi kuma miskilancin shi da taurin kai da ra'ayi sun hana shi mai da hankali kan kowace mace. A hankali Ahmad Ya zauna gefen shi. Biyayi ya kira shi cikin sanyin muryarsa, "Tashi mu tafi ko?" Ido ya zuba wa fuskarsa, hannu ya sa ya shafa fuskar ya ce, "Biyayi, me yasa zaka sa hannuna ya mari fuskarka? Ka san ƙimar fuskarka gare ni, kuma ka sa na cutar da zuciyata. Bana ƙaunar duk wani abin da zai taɓa min gangar jikinka da lafiyarka. Wallahi na ji tsantsar tsanarta a raina dan ta sa ni na mari ɗan uwana da hannuna." Cikin sakin fuska Ahmad ya yi ajiyar zuciya, ya shafa fuskar shi cikin murya mai nuna gaskiya abin da yake faɗa ya ce, "Biyayi, zafin marin a fatata ya tsaya, bai shiga cikin zuciyata ba. Haka zalika komai ka min duk zafin shi ba zan ji ba, amma da marin nan ya taɓa Aisha da zuciyata za ta sosu fiye da yadda kake tunani." Ya ɗaura hannuwan shi kan kafaɗarta ya ce gaba da cewa, "Biyayi, komai nake so a duniya kana taya ni son abin. Ya aka ka kasa taya ni son Aisha na? Me yasa zukatanmu suka samu saɓani kan Aisha? Ni duk zufar numfashin da zan yi a duniya da nauyin ƙaunar Aisha nake jan shi, yayin da kai kuma da tsanarta kake jan naka numfashin. Me yasa?" Ya tsira mai ido cikin yanayin tabbatarwa. Idanun shi sun yi ja, shi bai sani ba. Maganganun shi ƙara sa mai tsanarta suke a cikin zuciyar shi. Zafin nama da sauri ya nufi gurin mota, da ƙarfi ya fisgo ta waje, ya watsa mata mari cike da jin raɗaɗi ta sa kuka, ta dafe kuncinta da gudu ta faɗa ƙirjin ya Ahmad ta ce, "Amma Yusuf, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba." Amira kam tuni ta raƙume cikin glass. A hankali Ahmad ya ce, "Na gode Biyayi, mu tafi tunda ka yi abin da ke ranka." Jansu suka yi suka shiga, a fusace ya fisgi motan suka bar gurin. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na biyu. Taku ana yi.